Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. A cikin wannan garin na Somnium, a wani tsohon zamani da aka taɓa yi lokacin babu mu, gari ne mai mutane wanda suke zaune a cikin lumana, yana da gidaje masu kyau, dogayen benaye na gargajiyar da masu kyau, tare da ƙananan gidaje wanda suka gwamutse a cikinsu masu kyau, tare da kasuwanni wanda mutane suke cinikayya a ciki, suna kaiwa suna komowa. Garin Somnium gari ne wanda yake gaba ɗayansu farar fata ne kuma na gargajiya na da, domin kuwa kwata-kwata ba a samun baƙaƙe a cikinsu. Inda ka ga baƙi a cikinsu, to bawa ne kawo su aka yi a ciki. Suna nan zaune sai wata rana suka yi wani baƙo wanda suka wulaƙanta. To baƙon nan ashe wani babban boka ne, ba su sani ba. Ya ji haushi ya musu tsafin da in dai kai bacci sai ka mutu, kwata-kwata ba za ka iya bacci ba a cikin wannan gari in dai kana cikin wannan gari. Yana kallon cikin madubinsa na tsafi, yana ganin kansa tare da wannan gari da wata wuta da take tartsatsi na balbali na tsafi. Yana harana sam niyam, zarana sam niyam, hirina sam niyam, zarana sam niyam. Lokacin da wannan boka ya gama furta kalmominsa na tsatsuba, gaba ɗaya mutanen da suke zaune a cikin Somnium sai suka rikice. Zo ku ga mutane masu kallo da sauraron mu sun rikirkice na garin Somnium, wayanda suke waje duk sun rikirkice, sun rasa inda za su sa kansu, wayanda suke ciki kuma sun fito wajen, duk gaba ɗaya gari ya rikirkice. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ya faɗi, wannan ya rikirkice, tsafin ya shige su sosai. Mutanen Somnium, wanda gari ne wanda suke zaune da cikin lumana, sai zamanto yanzu babu kwanciyar hankali. To haka dai suka zauna sama da shekara 2000 ta wuce. Ma'ana yanzu jikoki ne da tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen, kun dai gane, yanzu su ne suke zaune a cikin wannan gari na Somnium. Yauwa, na tuna, masu kallo da sauraro na, idan kana jin daɗin wannan labari, da Allah ka danna min like da subscribe kuma ka kaɗa ƙararrawa, domin kwamfuta ta ta nuna min cewa da yawa daga cikin wanda suke kallo na ba su danna min subscribe ba. Na gode. Yauwa, mu ci gaba. Ina ma nake? Yawa, aha, mutanen garin Somnium, tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen su na yanzu, tsafin har yanzu yana tasiri a kansu duk da daɗewar da aka yi. Kawai yadda suke yi don kar su yi bacci shine sai su taru yamma tana yi, su ta kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, suna ƙara wa juna ƙwarin gwiwa domin kar su yi bacci. Haka za su yi har dare ya yi, har washe gari ana ta yi, sannan kuma sai a je da safe a huhuta. Haka suke yi. Ba kaɗe-kaɗe da raye-raye kaɗai suke yi ba, wani lokaci suna ba wa juna labarai da tatsuniyoyi, kuma suna ta hira haka haka dai. In an ga mutum zai yi bacci sai a ɗan dungure shi haka haka. Suna ta yi har safiya ta yi, sannan sai su je su kwanta su huta. Sai dai hutunsu yadda yake shine sai dai su kwanta su rufe ido kawai su yi shiru, kuma dole sai in wani yana tsaye a kanka domin kar ka je kai bacci. Kuma amma duk da wannan taka tsantsan da suke yi da wannan ƙoƙari, amma duk da haka ana rasa wasu, ma'ana wasu sai su yi bacci sai su mutu. Kuma fa sun gwada karya wannan tsafi lokuta da dama, suka gayyaci bokaye, aka buɗe wani ƙaton littafi wanda akwai tsafe-tsafe a ciki. Littafi ne na bokaye na wannan zamani wanda akwai kowane sihiri a ciki. Suna ta tsafi, suna ta karantawa, suna ta ƙoƙarin gwada karya wannan abu. Lokuta da dama, kowane zamani da nasu salon. Wannan zamani dai shine na wannan littafi, kuma bokaye sun hallara kala-kala, suka taru suna karanta wannan littafi da ƙarfi, suna tsafi, amma ina, wannan abu ya ƙi tafiya. Kuma duk lokacin da suka gwada yin wannan tsafi nasu, sai an fara gwadawa akan mutum ɗaya, ma'ana a ce bacci, yana bacci kuma sai ya mutu. Haka haka da aka ga haka sai suka haƙura kawai, suka dawo suna kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu. To a cikin wannan gari akwai wata yarinya mai suna Anya. Yarinya ce mai hazaƙa, tana son karatu sosai. Ita tun tana ƙarama ba abin da take so irin karatu, bincike-bincike, karance-karancen tatsuniyoyi, karance-karancen ilimi da hikimomi, haka haka take yi. Ko da yaushe, kowace rana, kullum za ka ga tana gaban littafi tana karance-karance. Har akan gadonta na bacci, duk da dai ba baccin suke ba amma sukan hau su huta, a nan ma za ka ga ta zo da littattafanta tana karance-karancenta. Ita bata taɓa zama ba ba ta karanta wani littafi. To kamar kullum tana karanta littafin ne, mahaifiyarta sai ta aike ta zuwa wani waje ta karɓo mata wani abu.
Yarinya ta fito waje tana ta ƙoƙarin tafiya ta je aiken da mahaifiyarta ta mata, da littafi a hannunta kamar yadda na gaya muku. Tafiya take idonta yana kallon cikin gari, amma tunaninta yana cikin littattafan da take karantawa da labaran da take karantawa. Sai ta biyo ta wani lungu wanda ruwa ya kwanta, sai ta ga wani littafi a ciki. Ta ce, "A'a, wannan wani littafi ne?" Ta sunkuya ta ɗauki wannan littafi ta buɗe. To a wannan lungu dama wuri ne wanda ruwa ke kwantawa musamman na sama, to sukan ɗan aje ɗan bokiti a wurin. Anya tana karanta littafin, hankalinta ya rabu biyu, yana kan bokiti kuma yana kan littafi tana karantawa. Sai ta ga wani wuri mai mahimmanci a littafin, ta ce, "Kai, sai na je gida na faɗa." Ta ruga da gudu, tana ta gudu, tana ta gudu, tana wuce hanyoyi, tana Allah Allah ta isa gida, tana ta gudu, tana ta gudu. Bayan wani ɗan lokaci ta sha gudu da littafin na a hannunta, can sai ta isa gida, ta ce, "Mama, kun gani." Ta ɗauko littafin nan tana nunnuna musu. Can suka buɗe littafin suna ta karanta littafin, suna karanta, sun ɗauka ma shirme ne nasu irin na yara, suna ta duba. Can sai suka ga, "Kai, wannan littafi ne fa mai muhimmanci." Baban ya ce, "Kai, ya kamata in je gidan sarki." Yana zuwa gidan sarki ya gaya wa 'yan fada. Wani ɗan sarki ya ba wa waziri, shi kuma waziri ya nuna sarki. Sarki yana ta mamaki, wannan irin littafi ne aka bashi. Ya fara karanta wannan littafi, ya buɗe yana karanta tsawon lokuta don so yake kafin ya yanke hukunci ya karanci abu. Sai gano cewa littafi ne mai ɗauke da tsafe-tsafe da makarinsu. A nan ya ga wata fure wadda take karya irin tsafi da aka musu shekara da shekaru. Ya ta mamaki yana karanta wannan fure. Ba a samun wannan fure sai an yi tafiya mai nisa can wata uwa duniya. Kuma hanya ce wanda su kansu ba su taɓa bin ta ba, domin ba abin da ya taɓa kai su wannan wuri. Hanya ce wadda ta haɗa da dajika da yankuna kala-kala. Da sarkin nan ya ga haka, sai sa aka tattaro masa mayaƙa kala-kala, ya tara su a fada, ya sanar da su abin da ke faruwa. Lallai na samu wani littafi wanda za mu iya karya wannan tsafi da aka mana shekara da shekaru. Kuma amma ina so ku je can wuri kaza, ya gaya musu wurin inda ya karanta a wannan littafi. Mayaƙan nan suka fito ƙungiya-ƙungiya, wasu a kan doki, wasu kuma a ƙasa, suna ta tafiya har suka fita daga cikin garinsu, suna ɗan hango garin daga nesa a bayansu. Suna ta tafiya, suna ta tafiya har suka fara nisa, ba sa hango komai daga cikin asalin garinsu sai ɗan wasu gine-gine da aka taɓa yi a wajen gari haka. Sannu-sannu har suka yi nisa suka shigo cikin uwa duniya. Wato sojoji ne mayaƙa irin na gargajiya na da, suna sanye da wani irin tufafi wanda wasu sun rufe fuskarsu, wasu kuma ba su rufe fuskarsu ba. Da takuba da kibiya da makari duk ga su nan dai suna ta tafiya. Da suka zo suka shigo wata hanya mai ciyayi sosai, suna tafiya a cikin wannan hanya mai ciyayi ga fili, can sai suka jiyo wani motsi. Kwatsam sai ga wani ƙaton halitta ya biyo su da gudu. A nan wannan halitta ya ringa musu ɗauki ɗaiɗai, wasu suka rasa rayukansu. Can suka ga wata halitta kuma a cikin tafiyarsu, ita ma ta zo ta ringa rage yawansu, suka ga wata kuma haka haka kala kala, halittu kala kala dai. Ko da yaushe kuma in suka ga wannan halitta sai wasu daga cikinsu sun rasa rayukansu, wasu kuma sai su gudu. Akwai wata ƙatuwar tsuntsuwa wadda ta fi kowa kashe su, sun sha wahala a wurin wannan tsuntsuwa. Domin ta jima tana biye da su, ita tana kakkashe su, tana ta musu ɗauki ɗaiɗai. Yau ba zan manta ba masu kallo da sauraro, akwai lokacin da suna tafiya a wani wuri mai laka-laka, suna ta tafiya a wurin, gashi nan dai duk laka yayi yawa, da ƙyar suke ɗaga ma ƙafafuwansu saboda ƙafar tana limewa a cikin laka, ga ruwa-ruwa a wurin. Sai da suka ɗau wurin tsawon awa 2 suna tafiya a cikin wannan wuri mai laka ga sanyi, can sai suka je wani gurnani. Suna jiyo wani gurnani suka ce, "A'a." Ashe wata rantamemiyar kada ce ta taso musu, ta buɗe bakinta ta kama wannan ta cinye, ta buɗe bakinta ta kama wannan, ta yi ta cinye wa'innan mutane. Mutanen nan suna ta raguwa, kai sun sha wahala lokacin, zo ka ga yadda ake tattauna mutane. Sun bani tausayi a wurin domin ba za ka iya gudu ba a wurin, laka tana kakkama ma ƙafafuwa, ga kada kuma tana kashe ka. Kaɗan da suka rayu ne suka je dajin wanda akwai wannan fure wanda sarki ya turo su su ɗauko. Suna zuwa wannan daji mai duhu ga manyan bishiyoyi, girmansu ya ɓace, sai suka ga wannan furen ta yi yawa ma a wurin. Suka rasa wadda za su ɗauka, can sai suka ga wata wadda ta dace da su. Suka ganta suka kewaye ta, Suka yanke wannan fure, suka kuma ɗauko wannan fure, suna tafiya suna bata ruwa domin kar ta bushe. Suka juya suna ƙoƙarin fita kuma daga wannan daji su fara wannan tafiya ta wahala. To can suka iso garinsu, sai suka tara wayannan matsafa nasu, matsafan nan suka taru, mutane suka kewaye su, ana ta tsafi domin a tabbatar da cewa an karya wannan tsatsuba. Bayan fama ba a jima ba sai wayannan bokaye suka yi nasara, suka janye wannan tsafi daga mutanen wannan gari. Zo ka ga mutane yadda suke ta murna. Domin a daidai wannan lokaci da wannan tsafi ya karye, mutane sai suka ji wani nutsuwa a cikin ransu. Gaba ɗayansu idonsu ya wani rufe, hankalinsu ya kwanta. Idon nasu yana rufe, suna jin wani nauyi ya sauka daga kansu. Kamar dai mutum ne ya ɗauki kaya tsawon kwanaki sai a sauke masa, zai ji wani nutsuwa ya yi shafal abinsa. Mutanen nan suka ji daɗin jikinsu sosai da sosai. Gari gaba ɗaya game a cikin annashuwa da farin ciki da nutsuwa. Kowa sai da ya ji a jikinsa tsafin da aka yi shekara 2000 da suka wuce, yau tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen sun warware. Anya gida ta koma tana bacci abinta, domin kwata-kwata a tsawon rayuwarta wannan ne karo na farko da ta taɓa bacci a rayuwarta. Wannan ne zai nuna maka mahimmancin abin da ka raina yau da kullum. To masu sauraro, fata an nishaɗantu, kada ya manta da Allah a danna mana like kuma ya mana subscribing. Kuma a ringa barin comment saboda kun ga dan ku muka yi wannan labari, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa, ka a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan an sake yin wani labari. Na gode, fatan alheri, sai anjima.